بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna maka godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya tsare da rayuwar zuwa wannan ranar mai albarka, ranar Juma'a, 5 ga watan Ramadan, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga shekarar 1445, wanda kuma ya zama 15 ga watan uku shekara ta 2024 miladiya. Insha Allah ta'ala za mu ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma. Muna addu'a Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya fahimtar da mu ayoyin da za mu karanta. Allah ka cusa su a cikin zukatanmu. Allah ka ba mu ikon aiki da abubuwan da ke cikin darussa. Allah ka sa mu hanyar kula da mu duniya da lafiya. Bismillah, ya Allah ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هذا وإن للطاغين لشر مآب. جهنم يصلونها فبئس المهاد. هذا فليذوقوه حميم وغساق وآخر من شكله أزواج. هذا فوج مقتحم معكم لا مرحبا بهم إنهم صالوا النار.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce hada, yani hada mazkur, wannan abin da aka ambata na aljanna da irin tanadin da Allah ya yi a cikinta, jaza'al muttaqin, sakamakon masu jin tsoron Allah ne. Sakamakon masu jin tsoron Allah ne. Wa inna lit-taghina, lalle waɗanda suka wuce gona da iri, waɗanda suka yi shishigi, suka yi kafirci, la sharra ma'ab, suna da mafi sharrin makoma. Suna da
sharrin makoma.
Mafi sharrin makoma.
Na'am.
Allah ka kare mu. Kamar ka tambaya Allah ka ce, ya Ubangiji, menene mafi sharrin makoma? Sai ya ce jahannam, jahannama yaslawnaha. Wutar jahannama ne za su shige ta. Jahannama yaslawnaha, wutar jahannama ne za su shige ta, ayyukan kurunaha, za su shige ta, fa bi'sal mihad, tir ta zama shimfiɗa. A cikin wutar jahannama ita ce shimfiɗar mutum. Kai, wannan shimfiɗa ta yi muni. Allah ka kare mu. Al-firash, wato a ita ce shimfiɗa. Hada, wannan ay al-azabi mafhum bima mimma ba'da, azabun nan da aka fahimta a cikin wannan aya da abin da zai bi bayan ta, fa yazuquhu, za ta musu su ɗanɗane shi, su ɗanɗane shi. Hamimun, tafasasshen ruwa ne, ay ma'ul har, wato ruwa ne mai tsananin zafi, mai hurɗin ko mai ƙonawa, wa gassaqun, sannan kuma da kwai gurɓataccen jini. Bi tashdid kula bi tatmace wa gassaqa ko gassaqa. Ma yasilu min hadidi ahli nar, shine abin da yake gudana, yake fitowa daga ainihin, wato ainihin mayaku, ma'ana ciwuna, ciwuna za mu ce ko ciwuka na yan wuta. An gane ko? Wannan ruwan ciwo da yake narkewa yake zubewa, to wannan shi ake ce ma gassa. Hamim shi ne wanda yake tafasasshe, wanda ya kai matuƙa wajen tafasa, wanda wannan shi ne idan sun nemi agaji a shayar da su, bala'i ya yi bala'i, ƙishirwa ya yi ƙishirwa, Za su roƙi Allah madaukakin sarki abin sha. Allah madaukakin sarki shi wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhli yashwi wujuh. Allah da kansa ya ce bi'sa sharab wa sa'al murtafaqa. Ubangiji subhanahu wa ta'ala cewa in yastaghithu, idan suka nemi agaji, kishin ruwa, a taimake su, a ba su ruwa su sha, kishi ta yi kishi, bala'i ya yi bala'i, yughathu bima'in, sai a agaza musu da wani ruwa, kalmuhli, yadda ka san narkakkiyar goma haka ruwan yake saboda bala'i, yashwi wujuh, wannan ruwan yana kwashe fatan fuska. Femin shi kawai kafin ya kai baki ya ƙone fatan fuska ta faɗa ce. Allah madaukakin sarki ne bisa sharab, tir da wannan abin sha. Idan dai don wannan shine abin da ɗan adam zai sha, wannan shine mahaɗin rayuwarsa, to wannan abin sha yayi muni. Allah ka tsare mu. Wa bisal wasa'al murtafaqa, sannan kuma wato wurin zama wato yayi muni. Allah madaukakin sarki ka kare mu, ka kare wani iyalanmu daga ainihin wannan mummunan wuri. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala shi ne ke fara wannan aya, yake cewa hadha falyazuquhu, wannan za ce musu su ɗanɗane shi, hamimun, tafasasshen ruwa ne, wa ghassaq, sannan kuma gurɓataccen jini da kuma gurɓataccen jini. Shi wannan ruwan idan ya je ciki, kayan cikin narkewa suke, idan sun narkewa su fita yi. Sannan kuma fatan idan ta zagonye, ai ruwan ciwo, wannan ruwan da ke fita a jikin ɗan adam da jini zai gudana shi kuma. To wannan shi ake cewa ghassaq. Shi ne a cikin suratul Naba'i Allah madaukakin sarki cewa la yazuquna fiha bardan wala sharaba, ba za su ɗanɗani wani sanyi ba a cikin wuta, ma'ana ba za su ɗanɗani wani abu da zai sa su samu kwanciyar hankali ba, babu, ba za su ɗanɗani wani sanyi ba, babu wani ruwan sanyi da za su sha, ba ruwan sanyi. Ka san ka gane ganin ruwan sanyi to an samu ni'ima. To su ba wannan. Shine Allah madaukakin sarki ke cewa illa hamiman wa ghassaka, sai dai tafasasshen ruwa da kuma gurɓataccen jini. Wannan ruwan shi ne za a makara musu ringa shan shi. Allah kare. Allah madaukakin sarki cewa akharu min shaklihi azwaj, sannan akwai wani irin shi kuma kala kala daban, nau'i daban-daban na ainihin wato azabar bayan wannan ruwa da gurɓataccen jini za su rinka sha. Misul mazkur, wato akwai irin misali abin da aka ambata min hamim, na tafasasshen ruwa, wa ghassaq, da kuma gurɓataccen jini, azwaj, kala daban-daban, ai asnaf shine wato jinsi daban-daban, ai azabihim an anwa'in mukhtalifa, wato azaban su da za a yi musu nau'i ne daban-daban. Wa yuqalu lahum inda dukulihim an-nar, za a faɗa musu lokacin shiga wuta, bi atba'ihim, za a ce ma wato mabiyansu, hada, wannan faujin waɗansu jama'a ne, ai jam'un, wasu taron jama'a ne, muqtahimun ma'akum, wanda za su shiga wuta tare da ku. Muqtahimun ai dakilun ma'akum, za su shiga wuta tare da ku, amma za su shiga wuta bi shiddatin, da tsanani. Fa yaqulu al-matbu'un, sai waɗanda aka ba da masu shugabannin kenan, wanda suka jagoranci mutane akan bata, suka ce mutane kowa ya iya shegen da ya ga dama, su suna da za su bi shi a lahira. To su sun riga sun yi gaba. To idan aka zo da wannan tawaga ta mabiyansu, za a ce musu to haza fawjun, haza fawjun, wannan waɗansu jama'a ne, muqtahimun ma'akum, za su shiga wuta tare da ku. Sai waɗanda aka bi shugabannin sai la marhaban bihim, kai wa muku ba muku maraba, ba ma muku maraba, ba ma muku murna, ba ma muku farin ciki, aw la si'atan alaihi, wato babu wani yalwa gare su, innahum, lallai su salun nar, za su shiga wuta. Kaga ga ɗabi'a idan kai baƙo me kake mishi? To amma su suna zuwa su kai la marhaban bikum, ba ma maraba da zuwa, ba ma murnan ku da zuwa wannan wuri, ba ma muku farin ciki da zuwa wannan wuri. Su kuma sai ce musu ne.
قالوا بل أنتم لا مرحبا بكم، أنتم قدمتموه لنا، فبئس القرار. قالوا ربنا من قدم لنا هذا فزده عذابا ضعفا في النار.
Sai Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake ba mu labari, kaga su mabiya sun shigo daga baya ko sun samu iyayen gidansa a ina? A ciki. Amma ubangida da ya ga yaron gidan shi ba ya kamata ya murna ba, amma sai suke cewa ne la marhaban bikum, wallahi ba mu muku maraba, ba mu muku murna, ba mu muku fata alheri zuwa wannan wuri. Qalu al atba, sai su mabiyan su ce bal antum la marhaban bikum, wa ba mu muku barawa, Wanda yake muna da ganin wani kenan. Kowa san akwai wata alaƙa ta ƙasa duniya. Ba mu kuma ba, antum qaddamtumuhu lana, ai ku kuka gabatar mana da shi. Wannan azabar ku kuka mana jagora zuwa ciki ba. Antum Qaddamtumuhu ba zargi ba ne, haka abin yake.
Abin ya zama zargi.
Antum qaddamtumuhu lana, ku kuka gabatar mana da shi, muka bi ku akan haka. Ai auqa'tumuna fihi, ku kuka auka mu, kuka jefa mu a cikin sa, bi taqdimi ma yu'addi ilayhi min al-aqaid az-za'ifa, ta yadda kuka kawo mana abubuwan da zai kai mu zuwa ga wannan masifa, min al-aqaid az-za'ifa, na aqidu masu muni. Kun kawo mana aqidu munana, amma saboda mun gamsu da ilimin ku, mun gamsu da tsoron Allah ku, mun ɗauka kana kura kan gaskiya ne, shine muka bi ku, kuma kuka gabatar mana da wannan shari'a. Haka ba ma muku maraba. Wal a'mali sayyi'a, ku ne kuka raya, kuka ainihin zuma da ayyuka masu muni, wa tazayyinuha fi a'yunina, kuka ƙawata ta idanuwan mu, wa igra'ina alaiha, kuka dilmiyar da mu cikin ta. La ana bashiruna min tilka'i anfusina, ba mu muka rungo ta da kanmu ba, ba ganin daman mu ba ne, kuka dinga yaudarar mu, kuka dinga gida mana, kuka dinga ga mana farala, ku dinga ga mana cewa ba matsala, mun ɗauka daga gaske kuke. Fa bisal qarar, tir da wannan makoma, lana gare mu, wa lakum nar, da makoman ku gaba ɗaya. In dai wannan ita ce makomar mu da ku, wannan makoma tir da ita. Qalu, tace aidan kuma, rabbana, ya Ubangiji, man qaddama lana hadha, duk wanda ya mana jagoran zuwa wannan wuri, ya Ubangiji, duk wanda shine ya gabatar mana da abin da za mu yi mu zo mu shigo cikin wannan masifa, Allah ka san shi, fa zidhu azaban dhifan fin nar, ya Allah ka ninka mishi azaba ninkin ba ninki. Allah ka isa mana ƙarfin ninka mai azaba.
Aikin gama da ya gama.
An gane bata lokacin da ganewa zai amfani. Rabbana man qaddama lana hada fazidhu azaban dhifan fin nar, ya Ubangiji, duk wanda ya gabatar da mu, ya mana jagora a duniya, muka bi shi, ashe nan zai kawo mu. Allah, duk wanda ya mana jagora, ga jagoran ku suna ji ba, Allah ka ninka mishi azaba. So ɗabi'ar shi ne, kun ga idan aljanna shi idan aka shiga, kuna shiga, malaiku su rinka ce muku salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin. Eh, malaiku su rinka muku ne sallama, wal malaikatu yadkhuluna alaihim min kulli babin salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Suna muku murna, suna muku farin ciki. Amma su wayannan, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ke cewa qala dukhulu fi umamin qad khalat min qablikum min al-jinni wal insi fi an-nar kullama dakhalat ummatun la'anat ukhtaha. Duk lokacin da aka ɗibo ta al'umma aka ƙuga ta a cikin wuta, in ta yi tarka da ciki sai su kama la'antar juna. Ku kuka ja mana, ku kuka ce wannan ita ne gaskiya, ku kuka yaudare mu, mu kuma mun da ilimin ku, mun da tsaron Allah ku, ashe ku ba ƙaramin tantirai iska ne. Allah ina muku albarka tunda ku ja mana shiga wannan wuri. Kullama dakhalat ummatun la'anat ukhtaha, duk lokacin da aka sa wata al'umma tana shiga, sai su kama la'antar juna, ta la'anshen kunta. Sai Allah ce ne kullama dakhalat ummatun la'anat ukhtaha hatta idza daraku fiha jami'an, har idan suka dulmiya a cikin wuta, suka nutsa suka tafi, qalat ukhrahum li ulahum, sai na ƙarshen su cewa na farko ne, eh, rabbana haula adalluna, ya Ubangiji, waɗannan mutsiyatan, waɗannan ɗan iskan, a shekatun banza ne, su suka batar da mu. Shugabannin nasu a nan ba maganar shugabanci. A to shugaba ya jagoranci ka kai kauta, kai kuma ka bi shi da niyyar kai na aljanna, kai ka ɗauka hanyar da aka kama na zuwa Zariya ne, a shi ya rabu da hanyar yanzu.
Shi ne laifin shi.
Wani ruwa.
Shi mabi.
Ya bi shi akan bata, shi Allah ya bashi ƙwaƙwalwa, ya bashi hankali, ya kasa gani.
Wasu mabiyan ma sun gane amma ba za su bi ba.
Wasu ma sun gane, sun ce su za su bi ko za ta fita, za ta baka da za ta baka, tunda dai su ma wani suna wurin ba matsala. Allah ka tsare mu. Saboda haka suna rabbana haula'i adalluna, ya Ubangiji, waɗanda su ne suka batar da mu, sai su ce musu ne fa atihim azaban dhifan minan nar, Allah ka ninninka musu azaba sakamakon batar da suke mana. Allah ce a ainihin ba matsala, ku kwantar da hankalinku, ne kullum dhi'ifun, kowa an ninka mushi ko li kullum da ku da su, kowa an ninka mishi, ba matsala ta kuda.